Su ɓangare ɗaya mana ko kuma sun haka a haɗe su ɗaya bai huwa yawa ya fi haka wanda aka fi buƙata, wanda aka fi buƙata, to ka sa wannan hana ya fi tsawo, wanda ya fi tsawo. Na'am, wanda ya fi tsawo. Bismillah. Bismillah. Bismillah.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره.
Ba sai suna yi.
الذي أسسته بمحاسن سلب الكريم بها وحي اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
Saki na sunna wanda yake daidai da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne saki na ɗaya zuwa na biyu. Amma idan aka tsallaka yake na uku, to wannan kuma saki ya fita daga saki sunna. Saki ne wanda idan mutum ya yi wannan saki ko a dunkule ko kuma daban-daban, kuma za ta ƙara halitta gare shi ba sai ta yi wani auren daban, kuma wannan miji ya aure ta. A sake wani auren.
على عائشة رضي الله عنها قالت:
An samu daga sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta faɗa wannan barkai. Wato saki baki shi ne saki da ya kai guda uku. Saboda aka yi ana cikin da wasu ya ce. Barke wanda take haka kawo. Ita mai wuciyar wa ta ce bayan wannan miji nata na farko ya yi mata saki uku, to bayan da sai ta je ta auri wani mijin daban, shi ne Abdurrahman bin Zubair, Allah ya ƙara masa yadda.
Asalin
Sorry.
Cewa wato ina da matsala a wajen mazakutarsa, ba shi da ƙarfin mazakuta. Da haka sai ya kwatanta shi da gizar mayafi ko gizar bargo. In ka sami darduma ana mata giza haka. Inda wannan gizar ba ta da ƙwari da rage haka take kwatanta mazakutar wannan miji nata na biyu da ita.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To tana faɗa haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fahimci abin da take nufi. Sai ya fahimci cewa wato wancan miji nata na farko ta fi jin daɗin zama da shi. Wanda kuma da ta kawo wata tana so ne ta kawo ta samu wata majingina wanda za a raba aurenta da wannan miji na biyu, saboda yanayin abin da suke faɗa ta koma wancan miji nata na farko wanda ta fi jin daɗin rayuwar aure tare da shi.
لعلك تريدين أن ترجعي إلى رفاعة.
Shi kuma alaihi salatu wasalam ya ce abin da yake nufi dai ina zaton wato so kike ki koma wajen wancan miji naki na farko. Shi ne kika fi jin daɗin rayuwar aure tare da shi.
لا حتى يذوق أصيلتك وتذوقوا أصيلته.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba za ki koma wurin wancan miji naki na farko wanda ya miki saki uku ba har sai kin sadu da wannan miji naki na biyu, sai kin zauna kun yi rayuwar aure da shi, ya ɗanɗani zaman ki, ke ma kin ɗanɗani zamansa. To sannan idan kuka rabu kike da damar ki ƙara komawa wurin wancan miji naki na farko. An kwatanta wato usaila tasgiri ne na asali, wato asali zuma. Wato ana kwatanta yadda saduwar ma'aurata daɗinta da zaƙinta da zaƙin da ke cikin zuma. To shi ne abin da shugaba alaihi salatu wasalam yake nufi. Ba za ki iya komawa gurin wancan miji naki na farko wanda ya miki saki uku ba, a'a, har sai kun yi aure kun sadu da wannan miji naki na biyu, shi ne sai na wato shi Abdulrahman bin Zubair. Sai kun haɗu shi kun yi rayuwa ta aure shi, ya ɗanɗani zuma ki, ke ma kin ɗanɗani zuma. Sai idan kun rabu za ki iya komawa gurin wancan miji naki na farko.
رواه الخمسة.
Marwaita guda biyar su ne suka rawaito wannan hadisi.
وجاءت الأميساء أو الرميساء رضي الله عنها إلى النبي صلى الله عليه وسلم تشتكي زوجها.
Ya fassara mana wannan aya da makaranta ta a farkon wannan babi. In طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Irin matar da aka mata saki uku ko daban-daban ko wato ɗaya bayan ɗaya ko a dunkule lokaci ɗaya, ba za ta koma gurin wani miji da ta ce wato a ji a ce a mata da ko da faru a cikin aka yi saki uku lokaci ɗaya wata uku ɗaya babu wannan. Ko a yi ta dunkule ko a yi daban-daban, in dai uku ne to matan nan ba za ta ƙara halatta ta zo ta yi mata wannan saki uku ba, sai ta koma sai wani auren daban wanda mutum ya tsari ita, sannan ta dawo kuma sun rabu ta dawo gurin wannan mijin da farko. Wannan shi ne fasarar abin da wannan aya take nufi daga wannan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wacce ya gaba ta ga Abdullahi bin Abbas cewa yana halatta matar da aka mata saki uku ta dawo gurin mijinta na farko in dai saki uku aka yi shi lokaci ɗaya a matsayin ɗaya yake, wannan bata inganta ba. Eh, bata inganta ba. Kuma mun ji abin da Sayyidina Abdullahi bin Umar, Sayyidina Umar dan Khaddabu yayi hukunci a kansa a darasin baya akan dai wannan qadiyar. Eh.
وجاءت الرميساء أو الرميساء رضي الله عنها إلى النبي صلى الله عليه وسلم تشتكي زوجها.
Har yau kuma an samu wata sahabiya mai suna Rumaisa'u ko kuma Rumaisa'u.
Ita ma ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tana mai kawo ƙarar mijinta zuwa gare shi.
أنه لا يصل إليها.
Tana kawo ƙarar cewa mijinta baya iya saduwa zuwa gare ta. Ma'ana abin da ake nufi da wannan, baya iya gamsar da ita a rayuwar aure. Baya gamsar da ita a rayuwar aure.
فلم يلبث أن جاء زوجها.
Saboda haka ba a daɗe ba a wannan majalisar da ta kawo ƙarar mijinta, ta ce ga abin da ke faruwa tsakaninsa ita, tana nan a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga mijin nata ya zo. Kuma ya tarar tana kawo ƙararsa akan wannan matsalar.
وقال: يا رسول الله، هي كاذبة وهو يصل إليها.
Ce ya Rasulullahi, ƙarya take, wannan da'awa da ta yi ba haka ba ne. Lallai ya tabbatar da cewa shi yana gamsar da ita a rayuwarsa ta aure.
ولكنها تريد أن ترجع إلى زوجها الأول.
Yace shi dai kawai abin da ya fahimta, so take ta koma gurin mijinta na fari. Saboda haka ta kawo ƙara, take cewa wannan miji nata na farko, na biyu baya gamsar da ita, so take manzo Allah ya kashe wannan auren, ta samu damar da za ta koma gurin wancan mijin nata na farko wanda ta fi jin daɗin rayuwar aure da shi.
وقال عليه الصلاة والسلام:
Saboda haka a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
ليس ذلك لك حتى تذوقي عسيلته.
Eh, saboda haka a nan dai Annabi alaihi salatu wasalam sai ya tabbatar da irin hukuncin da ya a waccan qadiyya. Yace ke ma hukuncin da zan yi kenan, ba ki da ikon da za ki sake komawa. Na fahimci kina so nake koma gidan mijinki na farko bayan ya sake ki saki uku. Saboda haka ba za ki koma inda yake ba. Wannan mijin naki da kike kawo ƙara cewa baya gamsar da ke a rayuwar aure, sai kun zauna kun rayu da shi, sai ya ɗanɗani zaman ki, kin ɗanɗani zamansa. Sannan idan kun rabu, in kina so kuma wancan yana so, ki sake koma gidan mijinki na farko. Kun ga shugaba ya sake tabbatar da cewa in dai saki uku aka yi, to ba magana kome, sai an je an yi wani auren, aure na haƙiƙa, kuma sai mijin nan ya kusance ta kusanta ta haƙiƙa. In suka rabu ba ta hanyar dabara ba, ba ta hanyar fulan ba, a ce a je a shirya wani ya je a shirya masa laifi har ma a ba shi ɗan wani wato lada, a ce je aure ta, amma bayan sati 2 ko wata 1 sake ta dan ta koma wancan gidan. To in ba abu wannan matakan ba, su je su yi aure su zauna, in Allah ya kawo rabuwa shikenan. In aka rabu a wannan aure na biyu, to za ta iya koma gidanta na farko in tana so.
رواه النسائي.
Al-Imam an-Nasa'i rawaito wannan hadisi.
والله أعلى وأعلم.
Allah shine maɗaukaki kuma shine masani. Anan akwai wata fatawa guda da aka same ta daga wato magabatanmu, sai na Sa'id dan Musayyibu, Allah ya ƙara masa yadda, da shi da sayyidina wato Sa'id dan Jubairu, duk waɗannan tabi'ai ne, sun karɓa a hannun sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda baki ɗaya. Waɗanda suke cewa suna ganin idan aka ce an yi wa mace saki uku, idan ta rabu da wanda ya mata wannan saki na uku, ta je can ta ƙulla aure da wani mijin daban, to ko da wannan miji bai sadu da ita ba, in dai an ƙulla aure, aure ya ƙullu, to in suka rabu za ta iya dawowa kuma gurin wannan miji nata na farko, ko da ba ta sadu da wancan miji nata na biyu ba. Akwai wannan fatawar. To wannan fatawa ba ta inganta ba, ba ta tabbata ba, saboda su sun dogara da wato nassin abin da zahirin waccan aya take nunawa da makaranta ta a farko. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu, hatta tankiha zawjan ghayrahu. Suka ce ai waccan aya abin da take nasantawa shine sai ta auri wani mijin daban ba shi ba. Saboda haka ne kayi ake magana. Aya tana nuna nikahi ne, inda aka ɗaura aure, aka ƙulla aure, to shikenan. Idan da za ci auren nan na biyu an ƙulla shi kuma ya rabu, za ta iya komowa gidan mijin farko, ko da wancan mijin na biyu bai sadu da ita ba.
Abin da suka fahimta kenan. To kaga wato sai malamai suka yi musu tawili guda biyu. Na farko cewa wataƙila ba su fahimci, ba su ji wannan, ba su ji labarin wannan hadisin ba. Ba su da labarin cewa Annabi sallama yana cewa idan mace aka yi mata saki uku ta koma ta je ta yi wani aure a gida na biyu, ba za ta sake halatta ga wancan miji na farko ba sai ta zo an yi wannan abin da manzo Allah yake faɗa, hatta ya zuƙa usaila take wa ta zuƙi usailatahu. An gani ko? Kaga kenan ba magana ƙulla aure ne kawai ba, sai an ƙulla aure kuma sai wancan miji na biyu ya sadu da ita saduwa ta haƙiƙa, sannan in suka rabu ta iya dawa gida na farko. Saboda haka wannan hadisi ya nuna cewa magana hatta tanki hannan ba wai kai auren ake nufi ba, ba ƙulla aure kawai ake nufi ba, a sai an ƙulla aure kuma sai an ji an yi saduwa ta haƙiƙa, sannan idan aka rabu sannan ta halatta ga mijin farko. An fahimta ko? Saboda haka aka ce an yi musu, za a yi musu uzuri da cewa wataƙila ba su san wannan hadisin ba, inda sun sani to ba za su halatta cewa matar da aka sake ta saki uku kuma shikenan idan aka warware wancan saki ko da wancan miji na biyu bisa da ita ba, za ta iya halatta in sakin aka rabu za ta halatta ga miji na farko. In sun san wannan da sun ji wannan hadisin ba za su yi wannan hukuncin ba. An fahimta ko? Eh. To kuma abu na biyu shine cewa wannan hadisi ingantacce na Annabi alaihi salatu wassalam, hatta ya zuƙa usaila take wata zuƙi usailatahu ɗin nan akwai wata magana fa ciki. So ake yi a yi masa ladabi shi mijin wanda ya wannan gaggawan saki uku ɗin lokaci ɗaya. So ake a koya masa hankali, a koya masa hankali. Tun da ya zo ɗan wani abu ya faru tsakaninsa da matarsa, ya kasa jurewa, ya kasa bin abin a hankali, in ma fushin ne mai kun ya saki ɗaya, ya kankan ba ya ce ya yi saki uku lokaci ɗaya. To bari a koya masa hankali. Da ya saki uku nan lokaci ɗaya, ba za ta ƙara halatta gare shi ba sai ta je ta yi wani auren. In ta ƙulla auren nan, sai wancan miji na biyu ya sadu da ita saduwa ta haƙiƙa, in sun rabu sannan ta sake dawowa gurin na farko. Ai musulunci ya san balarabe yadda yake da zafin kishi akan mata. Balaraban da suke da zafin kishin da za ka sami wato mata balarabe akan zafin kishi, wata sai ta iya kashe kanta akan kishi, kishin namiji. Wani sai ya kashe kansa akan kishin matarsa. Ba ka samu kabila masu zafin kishi irin Larabawa ba. An gani ko? Dan akwai wanda take cewa kishin kuma tsakanin mazan da mata duk suna da shi. Akwai wanda take cewa wato tana samun jin zafi a ranta idan ta ga wata mace, ko da yariyar da bata balaga bace ko jaririya ce, in ta ga mijinta ya kalle ta sai ta ji wani abu a ranta. Jaririya ta ji mijinta ya kalli jaririya mace sai ta ji wani bala'i a cikin zuciyarta. To irin wannan ya kake gani, wani irin ladabi ne wato za a yi mata wanda ya wuce wannan abin da za a yi mata? Duk da wannan zafin kishi da yake aka, to ya sake ta mata saki uku, ta tafi ta je wani mijin ya aure ta kuma sai ya sadu da ita. Ai kaga an karya, ba ladabin da za a yi masa wanda ya fi wannan zafi. To akwai hikima, ina cikin hikimar da sa haka Allah, manzo Allah ya ce ai haka. Eh, a koya masa hankali, ita ma a koya mata hankali. Su wato matan mutum a ce ta je ta yi wani auren, ta shiga wani gidan ma kansa wani bala'i ne a gurin masu zafin kishi. To kuma a ce ma an ta je kuma a ta yi zuƙa wasailata wata zuƙi wasailata, to wannan ma wani wanda ban kashin ne. To shi yasa aka ce ai haka. Eh. Na'am.
تخيير الزوجة وتفويض أمرها لها.
Wannan babi kuma yi mana bayani akan wato baiwa mace zaɓi da kuma miƙa lamarinta zuwa gare ta. Wani abu ya sa haka kawai mutum ya zo ce da matarsa, to na miƙa lamarin yake zuwa gare ki, dokokin da kika yi shikenan. A wannan hali inda matar za ta ce ta saki kanta saki uku, shikenan ta sauku.
Je ki duk abin da ke ga dama, je ki abin da ke ga dama. Ya ce to na saki kai na saki uku. Shikenan saki uku ya tabbata. Eh. An gani? Kawai Allahumma akwai togaciya guda ɗaya. Shine ya ce mata ya fusata, ta fusata shi. To je ki abin da ya ga dama. Sai ta ce ta saki kanta saki uku. Shikenan sai rigima ta tifke. Sai a je gurin alƙali, shari'a za ta raba. Sai ya ce shi abin da yake nufi ya ba ta dama ta sakanta saki ɗaya ne. To sai alƙali sai masa rantse da Allah. Rantse da Allah cewa wannan damar da ka bata iya saki ɗaya ne. To sai ce wallahi al'azimi abin da nake nufi in ta saki kanta saki ɗaya sakin yayi. To in ya faɗa haka shikenan sai a ce ɗaya ɗaya ne. Eh, in ya je ya rantse kan cewa ɗaya yake nufi to sai a yarda da shi akan ɗaya ne. Amma idan babu wannan uku ne. Eh, to an ji.
عن عائشة رضي الله عنها قالت:
Daga sayyidatina Aisha Allah ya ƙara mata yadda ta ce,
خيرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فاخترنا الله ورسوله.
Eh, ta ce amma kuma wato idan abin wato abin da ake nufi a nan in kuma takhayyiri ne, ba da zaɓi ne. Mun sai yana da bambanci da wancan abin da muka faɗa a baya. Mutum ya ce da matarsa ya ba ta dama ta yi wa kanta hukuncin da take so da irin wancan sigar. Amma idan mutum ya zo ne ina nufin cewa ya bai mace zaɓi, ta zaɓi ko tana son zama da shi ko tana son rabuwa da shi. Ya ba ta zaɓi kan ko ta zaɓi zama da shi ko ta zaɓi rabuwa da shi. In ta zaɓi zama da shi ɗin shi kenan. In ta ce mu ta zaɓi rabuwa da shi kuma nan shi kenan rabuwa ta tabbata. To kamar yadda ya zo a nan abin da ya auku tsakanin wato shugaba alaihi salatu wasalam da kuma iyayen ummahatul mu'minina. Eh, lokacin da shi kuma wannan wani abu ne dan gilma, wato bayan musulunci ya fara tabbata, an fara samun futuhat, yaƙe-yaƙe da aka dinga yi na musulunci, Allah ya fara wadata sahabbai, ana fita yaƙe-yaƙe, ana samun ganimomi, alkhairai suna ta shigowa, shugaba yana ta yawa sahabbansa karamci da alkhairi, sun fara wadata, sun fara mayamaya, wasu suka fara wadata matayensu. Saboda haka wayannan mataye na ba'azin sahabban da ya zama suna cikin wadata, suna cikin yalwa, suna yawan kawo ziyara gidan ɗakunan iyayen muminai, sai na ganin su da kaya masu tsada, suka fara ganin su da kayan ado da gwalagwalai, da suka fara cewa to ai mu ma fa ya kamata mu haɗu mai shawara, ya kamata mu ma mu nemi, ai mijin namu duk abin da ake samu na wannan adan duniya ai albarkacinsa ake samu, ya ake zuwa ake shigowa muna gani ana zuwa mana maya maya, mu kuma muna zaune a bushe, ya kamata mu fa nemi fa mun wa a dan canja mana, eh, a dan canja mana. To wannan shine abin da manzo Allah ya fara gani. To shine sai ce a to an yi lamari na ba haka yake ba. Aka haɗu gaba ɗaya aka ce ga abin da ake so, sai ya yi haka, shi ma ya dinga yalwatawa a cikin rayuwa, su ma su dinga ganin su irin yadda suke ganin waɗansu a cikin wato nashe-nashen nan. Eh, to shi da shi wannan aya ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, in kun kasance wannan kyalekyalen shi kuke da buƙata, duniya kuke so, to fita alaina ku zo ummati kun nan je da ku daɗi, wasu da ku nasarahan jamila, sake ku saki kyakkyawa, in irin wacce rayuwa kuke so to ku zo, in ita kuke so ku zo, in ji yadda ku daɗi suke ku saki da daɗa mai kyau mai kyawa. Ana ji ko? Kun ga wannan zaɓi ya ba su. In haka kuke so to ku zo, ku zo in ji yadda ku daɗin saki ku kyakkyawan saki. Ya ba su tsakanin wancan zaɓin da wannan zaɓin. Su kuma gaba ɗaya suka ce a ya Rasulullahi, wallahi kai muke so. Mu da Allah ya ba mu kai a ranar lahira Allah ya tashe mu a ce mu mun tashi a matan Rasulullahi, me yafi mana daɗi? A aljanna ce ga mu gidanmu muna tare da kai a gida ɗaya yadda muke tare da kai a duniya, ai fi mana komai daɗi.
An gani ko? Eh, to saboda haka wannan ba irin wancan ba ne. Ya ba su zaɓi, suka ci sun zaɓe shi. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin min nisa'i in ittaqaytunna. Ake jaddada mu cewa kuna da matsayi da girma gurin Allah. Ya ku matayensa alaihi salatu wasalam, ku sani fa ba fa daidai kuke da sauran matayen al'umma ba in kun ji tsoron Allah. Kuna gaba da kowa. Eh, wannan yana nasanta mana girman su da matsayin su a gurin Allah. Lastunna ka ahadin min nisa'i in ittaqaytunna. Ba ku zama daidai da sauran mataye ba in kun ji tsoron Allah. An gani ko? Saboda haka sun fi kowa. Don haka wato mutum ya iya sakin baki ya ce manzo Allah mutum ne kamar kowa, to wannan kafirci ne mutlaki. Eh, kafirci ne mutlaki a sake. Ta yaya wanda Allah yake cewa da matansa lastunna ka ahadin min nisa'i ni taqaytunna, kuma matansa ma ba daidai kuke da kowace mace ba, ta yaya kuma za ka shi kuma daidai yake da kowa? Me yasa matayensa ya zama sun fi kowa? Matayensa ya zama sun fi kowa, amma shi ba zai fi kowa ba? Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Ya faɗi cewa hatta manzannin ya nassanta, ya ce wasu su suna gaba da wasu su, to kuma an yi ijma'i kan cewa dukkanin su kuma shine shugaban su. Saboda haka ashe faɗa irin wancan bakar maganar ƙaryatawa ce ƙwaro-ƙwaro ga wannan ayar. Eh, kuma ya gaya mana, ya ce da mu inni lastu kai a ciku, ni ba kamar ku nake ba. Eh, sanda ya zama yana yin ina ɗore ya kwana uku huɗu ina azumi bai sha ruwa ba, in lokacin shan ruwa ya zo shi zarce. Waɗansu suka fara kwaikwayonsa a cikin sabon. Yace me yasa kuke? Suka ya Rasulullahi mun ga kana yi. Ce inni lastu kai a ciku, ni da ku ba ɗaya muke ba, ni ba kamar ku nake ba. Sallallahu alaihi wasallam.
ولم يعد ذلك عليها شيئا.
Eh, to idan ba da zaɓi ne mutum ya gaya matansa haka, ko ku zaɓi zama da ni ko ku zaɓi tafiyar ku, ya zama kuma suka zaɓi zama da shi ɗin, to wannan ba saki ba ne. Eh.
رواه الخمسة.
Marwayata biyar suka rawaito wannan.
عن عائشة رضي الله عنها في قصة بريرة.
An samu daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a ƙisar Sayyidatuna Bariratu yar Safwanu, wadda ita Bariratu yar Safwanu radiyallahu anha asalin ta bai wannan na Aisha ce, tana bai wata kuma sai ta yanta ta, ta zama ya wato mai yanci. Eh.
قال كان زوجها عبدا.
Ta ce ita sai da Barira mijinta ya kasance bawa ne, ita kuma take aurensa. To kuma shikenan sai gashi na Aisha ta yanta ta, ta zama ya mai cikakken yanci, amma kuma mijinta bawa ne. To ya za a aure tsakanin bawa da kuma ya mai yanci?
فخيرها النبي صلى الله عليه وسلم فاختارت نفسها.
Saboda haka a nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata zaɓi. To ke yanzu ga cikin yanto, kin zama ya mai yanci, ga mijinki bawa, saboda haka zaɓi ya rage naki. Shugaba ya bata zaɓi, ta ce ya Rasulullahi na zaɓi rabu da shi. Saboda haka sai aka raba auren. Wannan shine hukunci. Idan ɗa mai yanci yana auren wace mai yanci, dukkaninsu ‘ya'ya ne. Amma idan bawa ya auri baiwa kuma daga baya bai wannan ta ‘yantu, to ‘yanci ya rage, zaɓi ya rage ga ita wannan mata. In ta ga dama ta ci gaba da zama da shi, in ta ga dama kuma ta rabu da shi. Amma fa ta sani idan ta ci gaba da zama da shi, to ‘ya'yanta gaba ɗaya bayi ne. Idan ta ci gaba da zama da shi, shi yana bawa, ita kuma ta ‘yantu, amma ta za ta zama da shi, to ‘ya'yanta bayi ne. An gani ko? To amma kuma har yau zaɓen da take da shi na ta rabu da shi sai idan bai taɓa saduwa da ita ba. Idan sun sadu da ita kuma wato tabbata aure, rayuwar aure ta tabbata tsakaninsu, to kuma ba za ta samu wannan zaɓen ba. Eh, ita Barira an yi sa, ta yi sa'a mijin bai haɗu da ita ba, wani zama ta ‘yantu. Saboda haka manzo Allah ya ba ta zaɓi tsakanin ko ta cigaba da zama da shi ko kuma ta rabu da shi. To sai aka raba su, ta zaɓi rabuwa, sai aka raba su. Eh.
ولو كان حرا لم يخيرها.
Idan da mijin nan nata wato ɗa ne mai ‘yanci, manzo Allah ba zai ba ta zaɓar rabuwa da shi ko zama da shi ba.
رواه الخمسة.
Wanda wata biyar suka rawaito wannan hadisi.
ولفظ مسلم في العتق.
Lafazin Musulmi kuma ya zo da sigar itiki, wato ‘yantawa.
كان في بريرة ثلاث قضيات.
Ita sai da Barira, Allah ya ƙara mata yadda, ya kasance akwai ƙadiyya uku a cikin lamarinta.
أراد أهلها أن يبيعوها ويشترطوا ولاءها.
Da farko mutanenta sun so su siyar da ita, amma shaɗanta walicinta a gurinsu shi ne su siyar da ita. Idan sun siyar da ita kuma su zama su ne kamar bararru a gare ta, su ne masu ikon mallaka da nuna girma da shugabanci a kanta.
فقال صلى الله عليه وسلم: إن الولاء لمن اعتق.
Shi manzo Allah ya ce a ba su da wannan damar, ba ka da damar da za ka je wato ka siyar da bawanka ga wani, sannan kuma ka ce ya zama kai, ka zama kai ne maulansa. Wanda ya yanta bawa to shine shugabansa. Eh.
واعتقت فخيرها رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى طلقها.
Saboda haka ita sai da Barira daga sanda ta yantu, to sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata zabi, sai ta zabi cewa ta zabi kanta, ta zabi yancin kanta. Dan haka sai ta rabu da wancan miji nata.
قالوا: وكان الناس يتصدقون عليها وتهدي لنا.
Eh, ta ce ta kasance mutane suna ba ta sadaka. In an ba ta sadakan nan kuma sai ta dinga zuwa tana hadiyya da wannan sadaka da aka bata. Ita tana matsayin baiwa sanda take baiwa din. Idan ana ba da abin sadaka sai a bata. In an bata abin sadaka kuma sai ta ɗauko, ita tana baiwa na Aisha, ta dinga kawo abin da aka bayar na sadaka nan kuma tana rabawa suna na Aisha suna ci. Su kuma na Aisha da irin danginta, su kuma alun nabi ne. Su kuma ɗakin manzon Allah haramun ne su sadaka. Amma ga wata kuma ta fita ta je an ba ta sadaka ta karɓo kuma ta zo ta kawo musu. Domin hukuncin a baka a bai wato mutum sadaka kuma ya ɗauko ta ya kawo gurin da baya cin sadaka? Me hukuncin wani sadakar?
وذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ta ce sai na labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin ga abin da Barira take yi. Tana baiwa, tana zuwa tana karɓo sadaka kuma tana kawo mana muna ci, mu kuma gashi alun nabi muke. Allah ya haramta mana cin sadaka. Eh.
وقال: هو عليها صدقة وهو لكم هدية فكلوا.
Eh, sallallahu alaihi wasallam ya ce to in ta kawo muku karɓa ku ci. Ita a gurinta sadaka ne, amma ku a gurin ku hadiya ce. Eh, dan haka kenan idan wanda wato baya cin, wanda zai iya karɓo sadakar ya karɓo, shi ta halatta gare shi, to in ya kawo ta gurin wanda bata halatta gare shi ba, daga sanda ta shiga hannunsa kuma ya ba wani, to ta fita daga sadaka, ta zama hadiya. Eh, saboda haka kai in baka cin sadaka, idan wanda yake ci samo ya baka, ya halatta ka ci. Eh, kai a gurinka hadiya ce, shine a gurinsa nake sadaka. Kamar farauta ce, ka yi niyyar haji ko umra, kana sanye da haramanka, kana Mina a zaune, an haramta maka yi farauta. Amma wani wanda baya aikin hajji kuma sai je sai ya samo naman barewa mai zaƙi, ko je ya samo ɓauna ya farauto ta, kana Mina kana cikin haraminka sai kawo maka, zaka ci. Ba kai ne kaje kai farauta ba, kai aka haramta shi ba haramta masa ba. Eh, idza halaltum fasdadu.
وعنها قالت:
An samu daga nan Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce:
إن بريرة أوتقت وهي عند مغيث عبد آل أبي أحمد.
Ita kuma an san ita hadiya wato ana santa ga wanda yake daga na ƙasa zuwa na sama. Hadiya na sama yana yi wa na ƙasa, na ƙasa kuma yana yi wa na sama. Eh, kuma ta mafi daga ce na ƙasa ɗin ya yi wa na sama. Kamar ɗa iya mahaifinsa hadiya, almajiri ya malaminsa hadiya. To an fasanta a irin wannan sigar. Amma kuma duk da cewa hadiya ce, Wato akwai ladabi da malamai suka yi mata. Idan ka zo za ka yi hadiya ga wanda yake shugabanka, uwa ko uba ko malaminka ko shehunka, to duk abin da za ka bashi in ka zo kar ka yi masa haka, ka yi masa haka ya sa hannunsa ya karɓa. A nan ma akwai ladabinta, in ka zo sai dai ka yi masa haka, shi ya zama hannunsa ya sa a sama ya ɗauka, hannunsa ya zama shi ne a sama, ba naka ne a sama ba. Saboda ga in ka ce ka yi hadiya da neman albarka kuma ka je ka miƙa, ya zama shi ne hannunsa a ƙasa ka ba shi ya karɓa. To ai manzo Allah ya ce al-yadul ulya khairu min al-yadis sufla, hannun da yake a sama yana sama da na ƙasa, ka kaskantar da shi a wajen wannan ɗin ma. Saboda haka dan ka cinye ladan gaba ɗaya, in ka je yi masa haka, shi sai ya zama sai ya sa hannun nasa a sama sai ya ɗauka, to ka cinye ladan kenan gaba ɗaya. Eh, amin.
نعم، إن بريرة وثقت وهي عند مغيث أبو آل أبي أحمد.
An yanta Bariratu, Allah ya ƙara mata yadda, tana auren Sayyidina Mugisu dan Abdi Ali, dan Abdi Ali Abi Ahmada, shine wanda take ƙarƙashin sa a da.
وخيرها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata zabi, za ta ci gaba da zama da wato mijinta a matsayin yana bawa, ita kuma ga ta yantu ko yaya?
وقال لها انقلبت فلا خيار لك.
Sai shugaba ya ce to in dai hakkin san ya kusance ki, kun yi rayuwa ta aure da ke da shi, to ba ki da zaɓi, haka za ki ci gaba da zama da shi. Eh, in dai har kun saji da shi, to ko da bawan ne sai ki haƙura ku ci gaba da zama haka, ba ki da zaɓin cewa ko ki rabu da shi ko ki ci gaba da zama da shi, dole sai dai ki ci gaba da zama da shi ɗin.
رواه أبو داود وأحمد.
Imam Abu Dawud, Imam Ahmad suka rawaito shi.
ولفظه إذا أطلقت الأعراب فهي بالخيار إن تشاء فارقته ما لم يقعها.
Labazinsa Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce idan aka yanta mace to tana da zaɓi. Idan aka yanta matar da take ƙarƙashin take auren miji bawa, tana da zaɓi, in ta ga dama ta rabu da shi, in ta ga dama ta zauna da shi, amma zaɓin ta rabu da shi ya tabbata ma lam yaqaha, muddan bai kusance ta ba.
عن حماد بن زيد رضي الله عنه.
Daga Hammad dan Zaid, Allah ya kara masa yadda.
قلت لأبي أيوب:
Sai da Abu Ayyuba al-Ansari.
هل علمت أن أحدا قال في أمرك بيدك إنها فلا إلا الحسنة؟
Aka tambaye sai na Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara da gare shi. Aka ce shin ka ji wani daga cikin sahabbai ya yi fatawa da cewa idan mutum ce da matarsa lamarinki yana hannunki, in ta ce ta saku saki uku ne, ka ji wani a cikin sahabbai ka ji wani fatawa da irin wannan? Ce bai taɓa jin wani sahabi wanda ya fatawa da wannan ba. Ya ce in dai mace mijinta ya ba ta zaɓi, ya ce mata ya ba ta zaɓin ta saki kanta ko ta bar kanta a cikin aurensa, in dai ya ba ta zaɓi ta ce in ce in ta uku, in ta ce ta yi zaɓin na uku ne, ce bai san wani sahabi ya fatawa da wannan ba, sai na Alhassan kawai.
اللهم غفرا إلا ما حدثني قتادة عن كثير ومن أبي سمرة.
Yace Allah ya gafara gare mu baki ɗaya, sai dai abin da na ji ka ta dace min hadisi da shi wanda ya samu daga Kathiru, wanda yake bararre ne na Banu Samura, shi kuma ya samu daga Abu Salama, shi kuma ya samu daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث.
Ya ce ya samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an yi wannan yana matsayin saki uku. Shikenan wannan fatawar guda ɗaya tal da na ji wanda ke nuna cewa saki uku ne, amma ba haka ba duka kun zama sahabi ba su fatawa akan haka ba.
رواه الترمذي وصاحبه.
Al-Imam Tirmidhi rawaito wannan hadisi da shi da abokansa.
والله أعلى وأعلم.
Wallahu a'la wa alam, Allah ne maɗaukaki ko shine masani.
الخلع.
Wannan babi kuma zai mana bayani akan abin da ake ce masa khul'i.
Khul'i. Khul'i gurin malaman fiqh shine wato in mun ɗauke shi ma'anarsa ta lugha shine cire abu. Eh, cire abu. Kamar misalin Balarabe ce maka khala'atu siyabi, khala'atu thiyabi, na cire kayana na ajiye su abu ɗaya. Khul'i kenan. To idan mace ta gabata sha'awar zama da mijinta don wani dalili, suna zaune lafiya, haka kawai sai ta ce ba ta ƙaunar zama da shi, da zo ce masa sai ya sake ta. To in ta ce sai ya sake ta nan, to shi kuma zai ce to sai ki bani kaza, ishato abin da ya ga dama. In ya ga dama, in a zamanin yanzu ne misali, nawa ne yake yin lefe? Nawa ne yake yin lefe? Miliyan nawa? A'a, miliyan 5 da yawa, 5 ce yawa. Lefe dai matsakaici miliyan 1 ko 2, ɗan ƙarami kenan miliyan 2. To mu je a ƙaramin, ai musu muke ma a daina yin lefen gaba ɗaya. An wana na Aisha, an wana na Faɗi mata, an mata lefe ne? Ba yi ba. Mutane mu muke matsa kanmu. In ta kuka kanmu abin da Allah bai sa ya zama dole ba, manzo Allah bai sa ya zama dole ba. Ai hannun miliyan ba musu muke a daina shi. A danga sauƙawa kai abubuwa. Wannan abubuwan da muka ɗora kanmu a harkar rayuwar auren, ita da sa ga mazan nan da yawa burjik sun kasa auren, ga matan da sun rasa auren. Na Fadima da me aka kai ta? Me aka kai na Fadima da shi? Allah ya ƙara mata yadda. Alaihi salam. Kawai ya buta ce aka kai ta ɗeta. Ya buta ce da ɗan abin da bai ta karya karya ba. Amma a zo a shirya a daka 5, wasu a daka 10, a daka 20. Duk wannan matsawa kai ne. Allah bai ce ba, manzo Allah bai ce dole ba ne. Idan matar ka je gidanka, kai mata tufafi gwargwadon ikonka. Ka ba ta tufafi, ka ba ta abinci, ka ba ta wurin zama, ka ba ta tarbiyya gwargwadon ikonka. To, amma idan ta zo ta ce maka haka kawai sai ka sake ta, ba ta buƙatar zama da kai, to shine ana ake hul'i. Shikenan sai ka ce to ba ni miliyan 2 ko ba ni miliyan 1. Mu ce ɗayan ma ko? Ba ni miliyan 1. Zai ta bayar? In akwai ba? Liman. To in ta bayar da shi kenan. Tana bayarwa to an samu hul'i. Inda ka san ka cire riga ka ajiye, to ta cire auren ta ajiye. Eh, shine hul'in da ake faɗa.
قال الله تعالى:
Allah madaukakin sarki ya faɗa.
فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به تلك حدود الله فلا تعتدوها.
Ma'aurata ne guda biyu, miji da mata, kuka ga zama ya ƙi daɗi, duk yadda za a samu sulhu an yi a biya ƙi, sai kuka fara tsoron cewa to fa ba za su yi tsaye da iyakokin Allah ba, wata ƙiyayya ce ta shigo, wani abu ne ya buduro daban, wanda idan ba a yi abin da za a raba auren nan ba, to kuma yana iya faruwa, ko ta kashe mijin, ko ta kashe kanta, ko kuma a rasa su gaba ɗaya. To babu laifi akan abin da matan nan za ta fanshi kanta da shi. Eh, fida'in nan shine hul'in da ake faɗa. Eh.
عن ابن عباس رضي الله عنهما
Daga Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda.
أن امرأة ثابت بن قيس أتت النبي صلى الله عليه وسلم.
To gashi za mu ji yadda hul'in ya kasance a zamanin shugaba alaihi salatu wassalam. Matar sayyidina Thabitu dan Qaisu dan Shammasu, wani fitaccen sahabi ne, ansari ne, yana cikin mutanen Madina, mutum ne mai karamci kuma jarumi ne. Ana cewa kusan duka yaƙe-yaƙe da Annabi alaihi salatu wassalam ya duk da shi akai. Jarumi ne kuma gwanin rubutu ne. Eh, gwanin rubutu ne kuma ga amana. Saboda haka ma yana daga cikin sakatarorin manzon Allah alaihi salatu wassalam, cikin masu rubuta wahayi ba. In wahayi ya zo yana cewa manzon Allah ki sa rubuta mu. Sayyidina Ali, sayyidina Muawiya, Sabitu ɗan Shammasu ina cikin su wanda suke rubuta maza Allah wahayi. An san iya dai amana kenan. Yana zaune lafiya da matarsa, ha kawai sai sake ta, ba ta son zama da shi.
فقالت: يا رسول الله، ما أعتب عليه في خلق ولا دين.
Take ƙara gurin ma'aikin Allah, ya Rasulullahi, ba na zargin addininsa, ba na zargin tadarsa, mutum ne mai kyakkyawan hali, ba na zargin addininsa, wato wajen kula da addini. Gashi dai mun ce duk yaƙoƙi da aka da shi aka yi, an ce amana sa ta kai manzo Allah yana sa shi rubuta masa wahayi. To me ake nema kuma? Eh.
ولكني أكره الكفر في الإسلام.
Sai ce sai dai ni ina gudun butulci a musulunci, ba kafirci na shirka ba, a butulci take gudu a musulunci. Kafirci yana zuwa da ma'anar wato butulci, ba ma'anar kafirci na shirka da Allah ba.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتردين عليه حديقته؟
To sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa wato shi sai na Sabitu da ya tashi sadakin da ya bata wata gona ce katuwa a Madina ya kawo ya bata, shine a matsayin sadaki. Gona ce ta miliyoyi ce, ita ce shine sadakinta. Kuma ta zo ta ce ba ta son sa, sai a raba aure. Shugaba ya ce to za ki iya mayar masa da wannan gonar da ya baki a matsayin sadaki, ki bashi ya zama shine hulɗin da za ki masa?
قالت: نعم.
Ta ce za ta iya. Za ta iya.
قال: أحمل الحديقة وطلقها تطليقة.
Eh. Ta shi kenan, kai Sabitu karɓi wannan gona game da sake ɗaya. Kuma kenan ashe hulɗi idan aka yi shi sake ɗaya ne. Eh, ba za ce dan an yi hulɗi kuma ya zama sake uku ba. Manzo Allah ya ce to karɓi gonarka kai mata sake ɗaya. Saboda aka yi karɓa yi mata sake ɗaya. An san me ya jawo dalilin sakin? Duk daga irin mazaya da Allah ya bashi ga akhlaq, karamci, sanin ya kamata, dattaku, shi sai na sami ɗan su ga jarumta a gurin yaƙi, ga kuma gwaninta rubutu, ga amana, amma ta ce ba ta sasa. Me dalili? Kawai shi mummuna ne, shi kenan dalilin. Ina da munin fuska, shi kenan dalilinta. Lamarin mata sai su.
رواه البخاري والنسائي.
Imam Bukhari da Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. Amma me yasa da can bata ga wani bata aure shi? Ya kai sai bayan tafiya ta tafi. Eh? Ko dai ko da wani abu da ake cewa wai wato liman ne wato ya saki matarsa, su kuwa saki a tsakanin liman da matarsa. Garin ya sai na aibi aure ta. Na aibi sai aure. Kuma akwai rashin jituwa tsakanin mutum ya saki mata, musamman yana son ta, wani tsautsayi ne girma a ji wani wanda ya sani kuma ya aure ta. Ya saki mata, na aibi ya aure mata. Saboda haka da aka zo sai liman ya zo sallama, sai maimakon ya ce assalamu alaikum, shi kenan sai katsam sai abin da fito a bakin sai ya ce ko da wata ne, sai ce akwai wata mana, fadda ita ka sake aura, fadda wannan ka sake aura. Wato yana kullace da cewa ya saki mata an aure. Saboda haka abin yana dama sai ya ce ko da wace fadda ita, akwai wata mana, fadda wannan da ka aura sai ka sake auren wata. To kamar irin wannan ne. To ko akwai dalili wani irin wanda ya jawo haka da Allahu alau.
وعنه أن امرأة ثابت بن قيس
Saboda shi wato abin da yasa aka ce idan aka yi hul'i aka yi saki wato ba zai zama guda uku ba, ai ba saki ba ne, raba aure ne kawai, ba ɗalaƙi ne ba shi hul'i. Malamai ba sa kallon sa a matsayin ɗalaƙi, ba saki ba ne, ana kallon sa a matsayin raba aure, rabuwar aure ne. Eh, Saboda haka kenan in dai har a matsayin saki ɗaya ne, idan da za ta canja ra'ayi wani lokacin wata dawo ta ce ta yarda kuma mijin da take aure da shi sun rabu, kuma tana so kun sake dawo gurinsa, akwai damar su ƙara yin aure. Eh, tunda ba saki ne guda uku ba, a matsayin saki ɗaya yake, rabuwa ce guda ɗaya. Eh, na'am.
وعنه أن امرأة ثابت بن قيس اختلعت منه فجعل النبي صلى الله عليه وسلم عدتها حيضة.
Eh, an ji ko cewa matar Thabitu dan Qaisu, Allah ya ƙara musu yadda, matarsa ta nemi hul'i da shi. Saboda haka aka zo aka yi hul'in nan gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai shugaba alaihi salatu wasallam sai ya ce to wato ta yi idda guda ɗaya, wannan idda guda ɗaya, wato iddan nan ɗaya ta haila ɗaya, sai aka ce to matsayin idda take. Haila ɗaya, tsarki ɗaya ta aka ya zama matsayin haila, ya zama matsayin idda. Saboda me? Saboda ba saki ne na ɗalaƙi ba, saki ne na fasi kawai na rabawa.
رواه أصحاب السنن.
Ashabu sunan da suka rawace shi.
واختلعت الربيع بنت معوذ رضي الله عنها على عهد النبي صلى الله عليه وسلم.
Haka ma a sai da Rubayyu ya Mu'awwidhu al-Ansariya, ita ma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta nemi hul'i daga mijinta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فأمرها أو أمرت أن تعتد بحيضة.
Sai aka mata umarnin ta idda da haila ɗaya tal, mai kunce da uku, idan hul'i ne aka yi guda ɗaya shikenan ta wadatar.
رواه الترمذي وصححه.
Al-Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi kuma ya ce hadisi ne ingantacce. Alhamdulillah. Amin ya rabbi. To na'am.
Wannan yake tambaya.
Na'am.
Ya ce wacce in ya karɓi kuɗin kuma zai iya auro wata da wannan kuɗin?
Ah, wani kuwa? A wajen kuwa. An masa hul'i wai ya ce a bashi miliyan 2, kuma an bashi miliyan biyunsa. Ai wannan miliyan 2 da aka bashi haƙƙinsa ne. Duk abin da ya ga dama zai da abinsa. In ya ga dama ya je auro wata, in ya ga dama ya je ya gina gida, in ya ga dama ya sa abinsa a banki. Kayansa ne. Eh. Alhamdulillah, amana.
Za a ci nan
Eh, ai kware kware.